أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن سلك مسلكهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ga watan Jumadal Ula, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Disamba shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa jami'il anbiya'i wal mursalin afdalus salatu wa atammu taslim. A yan musulmi, ci gaba da tafsirin Alkur'ani a cikin Suratun Nisa'i, a za mu tashi a aya ta 166 daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa. Kamar yadda aka ji na yi bayani, a halin yanzu cikin Suratun Nisa'i za mu fara karatu ne daga aya ta 166. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه، والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا.
Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka sani, daga daidai wato aya ta 163 ya yi mana bayani cewa ya yi annabi Nuhu wahayi da annabawan da suka biyo bayan annabi Nuhu. Kuma ya ƙara bayani cewa ya yi wahayi zuwa ga annabawa kamar haka: ya ambaci Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub da ainihin wato al'asbat, sannan da annabi Isa da Ayyub da Yunusa da Harun da kuma Sulaiman. Su al'asbat su ne ‘ya'ya na ainihin wato annabi Yaqub alaihi salam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa wasu manzannin bai ba da labarinsu ba. Ma'ana kenan akwai manzannin da shi annabin kanshi sallallahu alaihi wasallam Allah bai sanar da shi su ba. Kenan Allah ya sanar da shi wasu manzanni, wasu kuma daga cikinsu Allah bai sanar da shi ba. Sannan ya yi mai bayani cewa ya yi magana da Annabi Musa, bayan nan kuma ya yi magana da cewa waɗannan manzanni masu yin bushara da alheri, masu yin gargaɗi da ake yayi sharri. Allah ya aiko domin haka don kar mutane kasu samu wani hanzari ko wata kafa ta laɓewa ga Allah Maɗaukakin sarki bayan ya riga ya aiko da manzanni. Allah ya kasance mabuwayi ne kuma mai cikar hikima ga duk abin da ya faɗi da abubuwan da ya aikata da kuma abubuwan da ya hukunta akan bayi. Wa'annan su ne ayoyin da muka karanta. A yau kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ko da kenan kafirai ba su gasgata abin da yake gaskiya ba, mana wa'annan kafiran Yahudu da Nasara, ko da ba su gasgata abin da yake gaskiya ba, ba su yi shaida akan gaskiyar da ka zo da ita ba na cewa kai manzo ne daga Allah, lakinillahu, sai dai shi Allah ya shahadu, yana zama shaida akan cewa kai manzon shi ne.
Kuma yana zama shaida bima anzala ilayka, da abun nan da ya saukan maka na alqur'ani. Anzalahu bi ilmihi, kuma Allah ya saukan maka ne da sanin shi, ma'ana da ilimin shi. Wal mala'ikatu yashhadun, sannan mala'iku su ma suna yin shaida akan wannan alheri da Allah ya baka na manzanci da kuma wannan alqur'ani da ka zo da shi dan ya fitar da mutane daga duhu ya kuma dora su kan haske. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zame wato shaida akan abin da ya saukan maka na alqur'ani, sannan kuma akan manzancin da ya aiko ka da shi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗi. To kenan ko da an samu Yahudawa da wasu sun kafirce ma alqur'ani mai girma, to mu sani cewa an saukar da alqur'ani ne da ilimin Allah. Haka nan mala'iku suna zama shaida kamar yadda Allah yake yin shaida akan cewa lalle kai Muhammad manzo ne na Allah madaukakin sarki. Saboda haka yana shaida da cewa kai ne manzon nan da ya saukar ma da alqur'ani, kuma ya saukar da shi ne da ilimin shi. Haka nan ma mala'iku suna yin shaida da gaskiyan abin da aka yi maka na wahayi, kuma shaidar Allah ita kaɗai ma ta isa. Wannan shine ma'anan wakafa billahi shahida, cewa shaidar Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ta isa. Ba a buƙatan in Allah ya shaida wani ya zo ya bayar da shaida don ƙarfafawa. Shaidar Allah kaɗai maɗaukakin sarki ta gamsar. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Allah madaukakin sarki ce innal ladhina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma manzon Allah, ba su imani da Allah ba, ba su imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a matsayin shi na manzon Allah, ba su imani da rana ta ƙarshe ba a ran da za a yi sakamako, ba su imani da abin da manzon Allah ya zo da shi ba na Alƙur'ani. Wayannan su ne kafirai din. Wasaddu an sabilillahi, kuma suka katange wasu wa'anda ba su ba, bayan su sun hana kansu kuma suka hana ma wasu wato bin hanyar Allah, ma'ana yin imani da Allah da yin imani da manzon Allah da kuma runguman wannan addini na gaskiya wanda ya yi daidai da dukkan wahayin da Allah ya yi ma dukkan manzanni. To sai zamanto cewa sun kafirce kuma suna kange wasunsu daga hanyar Allah. To wayannan ga abin da ya same su, qad dallu, lalle sun bace, ma'ana sun kauce wa hanya, bacewa kuma da suka yi dalalan ba'ida, bacewa wacce take mai nisan gaske. Ma'ana wayannan da suka kafirce ma Allah kuma suka kafirce wa manzon Allah, sannan sun yi zalunci ta hanyar ci gaba da zama cikin kafirci. To Allah Maɗaukakin sarki wato bai kasance da ya gafarta musu zunubansu ba. Wannan shine ma'anan cewa lalle sun bace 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 wadda take wato mai nisa. Allah muke riko da ya kare mu. Na'am.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
To wannan dai kamar yadda aka sani, wannan aya da muka karanta wato ta 137, aya tana mana magana wayannan da suka kafirce ma Allah madaukakin sarki, suka yi musu game da annabta annabi, suka kuma katange mutane ga barin shiga musulunci, lalle ne sun yi nesa daga hanya ta gaskiya sakamakon wannan aikin nasu, nisan da take nisa mai tsanani. To shine sai yake ce mana kuma duk dai gashin da abin yake, innal ladhina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma manzon Allah, wa zalamu, kuma suka yi zalunci ta hanyar wato rashin karɓan musulunci, liyaghfira lahum, Allah bai kasance da ya lulluba musu asiri ya yafe musu laifukansu ba, ya musu zunubansu, Allah ba zai musu haka ba. Wala liyahdihum tariqa, ba zai shirye da su hanyar da za ta zame tsira a gare su ba. Ma'ana wayannan mutanen ba za su tsira ba, ba kuma za su kuɓuta ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ma'ana babu hanyar da za su faɗa kanta Allah ba zai datar da su ba, babu hanyar da Allah zai sakan musu ita, ma'ana ko ya bar su a kanta ta alheri, Allah zai bar su ne illa tariqa jahannama, abin da kawai za su samu kansu a kai sai dai hanya ta wutar jahannama, ta inda za a yi musu horo mai tsanani. Sannan kuma a wannan wato wurin horo na wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama ciki abada, ma'ana shigar da babu ranar fita, sai shiga kenan, wato babu ranar karewa. Kaga yanzu idan mutum ya samu kanshi a nan an kulle shi wato a gidan kaso, duk babu wanda za a kulle sai an faɗi cewa ga lokaci, ma'ana za a ce za a ɗaure shi daga yau zuwa lokaci kaza, yana nan kuma ya san dare da yini ba su bar wannan tsawon lokacin ba, za a samu lokacin da zai sami yanci. Ko kuma in zaluncin ya kai zalunci an yi watsi da su, yana sa ran idan an canza sabuwar gwamnati za a iya samun sauƙi wani, ko kuma wanda ya zo tun da siyasa ake yi, ba mulukiya ba ne ba, ba kuma wato a mulkin soja ne ba, ta iya yiwuwa a yi nasara sanda za a zo wannan yana son yanzu to ya ci zaɓe, shi wanda ke kai sai ce to bari ya fito da waɗannan, zai sa rai a nan. Ko wanda za a zaɓe shi sabo, in wancan ya faɗi ko in wancan nashi ya ƙare, ta iya yiwuwa don a samu wannan alfarman akan haka. Ko in irin ma laifi ne na zamani, laifi ne ma'ana irin hukunci na zamani, tunda dama ba a yin hukuncin kisa, za a ce zai zauna ne a cikin gidan kaso na har abada. To duk dai menene, ya san akwai lokacin da zai mutu, ya san cewa dai misali in ma wata wahala ce za ta ƙare. To kiyama idan aka yi bayanin wato shiga cikin azaba, dama mutum yana cikin daɗi tsoro ke ji daɗin ya ƙare. Idan mutum yana cikin daɗi aka ce za ka dawoma cikin wannan hali, to ai shi gaba ta kai shi. Mutum yana cikin wani arziki, yana cikin wadata, aka ce to haka za ka dawoma, kaga shi ya ci nasara. Kamar ko da a nan duniya ne, wadatar da Allah ya yi mutum ya ga cewa yana samun wadata, yana da wurin zama, yana da ainihin hidindimu da yake yi ba sa gagaran shi, yana ainihin gudanar da rayuwar shi, babu wani kunci, babu tsangwama, aka ce mai sai dai ma abin ka ya ci gaba da ƙaruwa amma ba za ka yi baya ba. Kaga nasara ce ba ai kankanuwa ba, cewa za ka samu dawwammamiyar wato lafiya, za ka samu dawwammamen arziki da zaman lafiya, kaga ci gaba ne wannan. To amma sai ake faɗi cewa a kiyama gashi wanda ya samu kanshi cikin gidan azaba, babu ranar da zai fita cikin wannan azaban, shi kenan, kuma babu ranar karewa. Wato wannan abin da ya kamata a dinga yin tunani ne, ka zauna ka yi nazari ka ga cewa lalle kenan muna cikin wato barazana, muna cikin barazana, tunda Allah ya tanadi gidajen guda biyu ne, inda zai yi horo da kuma inda zai bayar da wato sakamako mai daɗi wanda dukkanmu muke fata. To idan aka kuskure wanda ya mutu ba kan musulunci ba, ya mutu akan kafirci, ya fi shiga wannan gidan kenan, babu ranar fita, ba wanda zai iya ceto shi, ba wanda zai iya kuɓutar da shi. Ba su taɓa iya yin bore su ce bari su yi bore, bai yiwuwa su fasa prison ɗin su ce bari su gudu su koma wata ƙasa, babu, ba irin wannan ba ne ba. Babu inda za a ce bari a huda a yi wata hanya ta ƙasa a bille wani wurin an gudu daga nan, duk babu wannan. An faɗa ne in misali sama ce, ba ka da wata sama sai dai wannan da Allah ya yi su guda bakwai nan, ba ka da wani wuri ka ce to bari nan tun da ya tsani bari mu koma wurin wancan. In ƙasa ce ba ka da wannan wuri ne da za a dawo. Shi sa al'amarin nan yana da ban tsoro. Duk mai tunani za ga cewa kullum yana tunanin hakan nan da aka ce za a dawoma har abada, ya ce to yaya abin zai kasance ne har abada ba? Kuma babu wanda ya isa in ba Allah ba, babu mai iya yi sai Allah. Duk wanda zai ceto sai in Allah ya yarda ya cetar. Kai.
Kai ne za ka yi ceto, Allah ya yarda ka yi ceton, amma sai wanda yake so a ceta. Ba kowa za ka yi ceto a gare shi ba, sai wanda yake musulmi, saboda ayyukan saban shi sun danne shi ya kai gaba Allah ba zai iya shigar da shi aljanna ta haka kawai ba, sai zai yi alfarma da darajawa ga wanda ya so ya ceton. To amma ba nan ba, wanda yake ya mutu cikin kafirci aka ce zai dawwama cikin wutar jahannama. Jama'a, mu duba wannan. Sannan kuma idan an komo kamar yadda irin laifuka suke, wayanda za ka ji an ce misali zai kwana, za a mai hukunci wanda zai sa na ɗan wani lokaci cikin wutar jahannama. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. A yini ne gwargwadon tsawon wannan yinin ga irin kwanakin duniya idan mun kwatanta, duk da kwanakin duniya in akwai wani abu mai mahimmanci ko akwai wani abu mai firgitarwa, kana ganin nisan awa 24. Idan aka ce sai an jira gobe, kana ganin nisan haka. To wannan yinin shi an ce 50 alf, 50,000 kenan na shekara. Yini guda na da tsawon shekara 50,000. Sai an yi shekara 50,000, ba shekara 50 ba, shi ne za a ce to yau lahira yau ta kwana ɗaya. Ko ba wai ana nufin wannan kwanakin za su ƙare ne ba kamar irin kwanakin duniya. Yanzu duniya kullum da ka gani kullum tana ƙara matsawa ne, tana ƙara kusa ne na ta ƙare. To ita lahira babu wannan ƙarewa. Akwai dai kwanakin ga su nan, Allah shi ya san abun shi na yanda ya shirya su, to amma fa babu ƙarewa. To kaga wannan kadai ya ishi bawa da ya tashi ya zage ya yi duk inda zai yi, yana mai neman taimakon Allah dan kada ya shiga cikin wutar jahannama. Wannan abu ne da ya kamata bawa ya tashi aikan dan ya nemi taimakon Allah na Allah madaukakin sarki ya tsare shi. Allah muke roƙo da ya tsare mu da dukkan sauran musulmi baki ɗaya. Allah ka tsare mu da tsarewa irin taka. Shine Allah madaukakin sarki ce sai dai hanya ta jahannama wanda za su zauna cikin ta zama na har abada. Kuma wannan wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Ma'ana Allah ba zai ji tausayi ba dan ya ga wahalar da za a sha a cikin wutan, ya ce bar dai a ƙyale kawai, an yi azaba an gama ta kare. Ba zai wannan tausayin ba. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Ko kallonsa Allah ba zai yi ba, ba zai damu da halin da suke ciki ba, ba zai waiwayi ko ya saurari ihun da suke yi ba, da rakin da suke yi, ko su yi haƙuri ko kada su yi haƙuri, ko su yi ta faɗa da junansu. Duk abin da za su yi su yi, ba su da wurin gudu, sun riga sun shiga cikin kurkukun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah abin tsoro ne, shi yasa a kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma muke roƙo da ya taimake mu akan kiyaye shi. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ma'ana ya ku dukkan mutane. Kaga nan ba mu'mine kadai aka kira ba. Allah saboda soyayyar da yake ma dukkan mutane baki ɗayansu ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akumur rasul, wannan manzon ya zo muku bil haqqi, da musulunci. Ar-rasul a nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muku bil haqq. Abinda ake nufi da al-haqq a nan ana nufin wato musulunci. Lalle ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muku da musulunci, addini na gaskiya, kuma ya zo da wannan addinin ne ba daga wurin kowa ba, daga wurin Allah ya zo da shi. Shi yasa ya ce min rabbikum, daga mahaliccinku wanda ya cancanta a yi mai ibada shi kadai. To menene mafita a gare ku? Fa aminu, ku yi imani kuma ku bi shi, shine kadai khairan lakum, alheri gare ku. Babu wani alheri in ba wannan ba. Mun gane ai ko? Domin yin imani da shi din alheri ne a gare ku. Amma in kun doge akan kafirci, to Allah madaukakin sarki ya wadatu gaban ku. In duk kun kafurta, Allah ba zai rasa komai ba, kuma bai rasa komai ba. Mun fahimta ai ko? Sannan in duk kun ba da baya kun ƙi yin imani, To wannan duka ba zai rage Allah ba, domin shi ne da mamallakin dukkan sama, shi ne kuma mamallakin dukkan ƙasa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki sane yake da zantukanku, sane yake da ayyukanku, mai hikima ne cikin abin da ya shar'anta da abin da ya bayar da umarni. To idan dai sammai dukkaninsu wato duk sun kankan da kai ga Allah a matsayin wato halitta ta Allah, kuma a matsayin abin da Allah ya zartar suka karɓa don kankan da kai da ainihin wato iko na Allah, to ku ya fi cancanta a ce kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun yi imani da Alƙur'ani wanda Allah ya sauka mishi, amma kun kuma zamanto cewa ma'ana kun bi shari'ar Allah wacce ya aiko musu shi, har ya zamanto cewa gabaki ɗaya kun zama masu ƙasƙantar da kai ga Allah, ga abin da Allah ya ƙaddarta da kuma abin da Allah ya shar'anta. Wannan hujja ne akan cewa to manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga mutanen duniya ne baki ɗaya. Shi yasa ma Allah ya ce ya ayyuhan nasu a nan din kamar yadda aka ji. Allah da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, yana nufin mutanen duniya baki ɗaya. Qad ja'akum ar-rasulu, haqiqa ar-rasulu Muhammad, ma'ana manzan Allah Annabi Muhammad ya zo muku bil haqqi, da musulunci, shine al-haqqu din, min rabbikum, daga mahaliccin nan naku. Fa aminu, saboda haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah, ku yi imani da musulunci, shine kadai khairan lakum, alheri a gare ku. Amma wa in takfuru, idan kun kafirce ma Allah, kun kafirce ma manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addinin musulunci, to ku sani cewa fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, lalle ne duk abin da ke cikin sama baki ɗayansu halitta Allah ne, mallaka Allah ne, kuma ƙarƙashin gudanarwar Allah dukansu suke. Abin da Allah ya so ya yi a cikinsu shi yake yi. Haka nan ƙasan baki ɗaya mallakar shi ne, a hannun shi take, ƙarƙashin kulawar shi take, shi yake sarrafa ta a irin yadda ya so, kuma shi ne ke juya ta. Saboda haka kusan da wannan. Kuma lalle ne wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance mai cikar sani ne ga abin da ainihin ya shar'anta, ya hukunta, ya kuma tabbatar, kuma mai hikima ne akan duk abin da ya faɗi da duk kuma abin da ya aikata, haka nan ga duk abin da ya hukunta. Wannan abin da ake nema daga mutane shine kaskantar da kai ta hanyar yin imani da Allah, yin imani da manzon Allah, sannan kuma yin imani da wannan musulunci da ya zo da shi, don a haɗu gaba ɗaya duka a kuɓuta. Kuma wannan yana yi mana nuni akan cewa manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci ne na duniya gaba ɗaya, ma'ana risalatun na alamiya, manzanci ne na duniya, ba na wasu jama'a ba ne, ba na wasu ƙabilu ba ne, ba na wata ƙasa bace keɓantacciya, ma'ana manzanci ne da aka aiko shi zuwa ga dukkanin mutane baki ɗaya. Na'am, ya ahlul kitab.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi. Anan ana nufin wato kenan Nasara ake nufi a nan, waɗanda aka bai ma Injila, wanda aka aiko Annabi Isa alaihi salam zuwa gare su. Ma'ana nan ba ana nufin, ma'ana afwan jama'a, abin da ake nufi a nan ana nufin Ahlul kitabi a nan waɗanda aka bai ma Injila.
Ma'ana Banu Isra'ila din ne dai, amma wanda aka aiko Annabi Isa zuwa gare su, su ake nufi a nan. Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, ma'ana ya ku waɗanda aka bai ma Injila wacce aka aiko Annabi Isa da ita, ga abin da Allah ya yi musu bayani na cewa kar su yi. La taghlu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka wurin yin addinin. Ma'ana wurin abin da ake nufi da abudirta na gaskiya, kada ku ƙetare iyaka wajen ƙudirin da za ku yi na addini. Farko kenan, ku tsaya a iya inda aka tsaye da ku, kada ku wuce wuri. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kuma lalle ne ku ji tsoron Allah, kada ku faɗi wata magana ku jingina ta ga Allah sai in gaskiya ce. Kada ku faɗi ƙarya ku jingina ma Allah. Ga abin da bayani yake, innamal masihu Isa ibn Maryam, lalle wannan wanda idan ya shafa albarka ke biyowa baya, ko wannan wanda yake yin yawo gari gari, wuri wuri domin yada alheri na addinin Allah, shine Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam, Rasulullahi, shi manzan Allah ne, ba dan Allah ba ne ba, ba kuma Allah ne shi ba, manzo ne na Allah, bawan Allah ne shi, kuma manzan Allah ne kamar sauran bayan Allah. Kuma inda ya bambanta da sauran bayan Allah shine shi ma yana cikin jama'ar annabawa da manzanni, ma'ana manzo ne na Allah. Inda ya bambanta da mu kenan, amma mu da shi mun yi tarayya, duk bayan Allah ne mu. Sai dai kuma akwai bayan Allah waɗanda su fi kowa, su ne annabawa da manzanni, to shi yana cikin manzannin Allah. Bayan nan kuma dukkanmu kalmar Allah ce, domin Allah ya halicce mu ne ta hanyar cewa kun, ma'ana ku zamo dukkanmu. To shi ma Annabi Isa sai ya zamanto cewa wannan wani laƙabi ne nashi, ma'ana wata inkiya ce ta musamman da aka keɓance shi da ita, ta inda ake ce mai kalmar Allah. Shine ga abin da Allah ya ce, Allah ya ce wa kalimatuhu, kuma kalma ce ta Allah shi Annabi Isa. Ga abin da Allah ya da wannan kalma ta shi, alqaha, wanda ainihin wato aka aika ta ila Maryam, zuwa ita Maryam. Mun fahimta aiko? Wannan kalma ce ta musamman, wacce wannan kalma Jibrilu shi ya aika ta zuwa Maryam. Wa hiya qawluhu, kalman ta ƙunshi cewa Allah kun, ka zamo halitta kamar sauran halittu, duk da dai cewa mahaifiyarka bata san ɗa namiji ba, kuma ita ba ma, to amma ɗa a gare ta zamo, saboda haka bawa kamar sauran bayi. Fakana ko sai ya kasance. To saboda wannan haka abun yake kamar yadda Allah ya yi bayani. Wa ruhun minhu, kuma rai ne tabbatacce wanda aka hura shi kamar sauran rayuka. Allah ya halicci dukkan rayuka, idan lokaci yayi ana hura ma halittar da aka halitta take cikin ciki, ana hura mata rai ta ci gaba da rayuwa a cikin ciki har lokacin da zai fito ya yi rayuwar da Allah ya ɗiba mishi, ya gamu da arzikin da Allah ya yanka mishi, da dai sauran abubuwan da manzan Allah ya yi bayani, wanda yake wannan sananne ne a hadisin shi da ya shahara, wanda ke bayanin yadda ake yin halitta bayan kowane kwana 40 ana canzawa daga ainihin wato ruwa zuwa ga ainihin wato nau'in abu kaman guda-guda haka, zuwa ga kaman wato tsoka, har dai zuwa ga sanda za a fidda wato ɓangarori na jiki, a fidda ko'ina da ko'ina, sannan kuma a turo da mala'ika domin hura rai a gare shi. Saboda haka shi ma rai ne wanda yake wannan halitta ce shi ta Allah, kamar yadda dukkaninmu rai ne da Allah ya halitta, to shi ma rai ne da Allah ya halitta da gare shi. To abinda Allah yake nema na ku rabu da tatsuniya da soki burutsu, fa aminu, ku yi imani na gaskiya, fa aminu billahi, ku yi imani da Allah imani na gaskiya, ku rabu da soki burutsu. Wa rusulihi, kuma ku yi imani da dukkan manzannin Allah, sai kun yi haka ne kuke zama musulmi.
Wala taqulu, kan ku saki ku faɗi cewa abin da ya shafi Annabi Isa da mahaifiyar shi da Allah mahaliccinmu baki ɗaya, kan ku saki ku faɗi abin da ake ce masalasa, wato ɗaya cikin uku. Wannan maganar Trinity kenan. Kan ku kasa abin zuwa ga ainihin wannan kaso. In tahu, ku hannu, ma'ana ku daina faɗin haka, ku daina kuma aikata abubuwan da aka ce ka ku yi. Khairan lakum, shine kadai zai zama alheri a gare ku. Innamallahu, lalle Allah wanda ya cancanta da ai mishi bauta a kaskantar da kai a gare shi shi kadai. Ilahun, abun bauta ne, wahidun, kuma shi kadai, bacin shi babu wani abun bauta na gaskiya sai dai shi din kawai. Saboda haka shi kadai ne abun da yake abun bauta ne na gaskiya. Mun gane ai ko? Saboda haka subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah na a ce akwai wani wato ila, wani abun bauta ba shi ba, ko akwai wani wanda yake da tarayya ga Allah cikin wani wasu abubuwa na ayyukan shi ko abubuwan da yake banci Allah. Allah tsarki ya tabbata a gare shi ta inda babu wanda yake za a hada shi da Allah wajen kowane irin abu na ayyukan Allah da sifofin Allah da kuma zatin Allah. Saboda haka subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi an yakuna lahu walad, da a ce Allah yana da ɗa, dan alama ce ta gajiyawa. Shi yasa za ka ga cewa dukkan mu muna fatan Allah ya ba mu ƴaƴa, saboda akwai lokacin da za mu gajiya su kuma su ɗauka. Muna sa ran cewa za mu riga su mutuwa, su ci gaba da yi mana addu'a, su ci gaba da yi, in mun yi sa'a su biya mana bashi inda bashin Allah ya tsare mu da shi ma, su ci gaba da kuma ainihin wato yi mana ma waƙafi. In Allah ya ba su dukiya, sai ga cewa 'ya'yan sun yi tunani su ce to yanzu tun da mahaifin ba shi raye, bari mu bare wani abu na dukiya ya zama waƙafi a gare shi. Idan Allah ya sa sun yi aiki sun samu kuɗi, sai gari sun yi wa mutum haka. Ya sa a tsaya tsayin daka ba 'ya'ya tarbiyya. Amma wani zubin wato wata jaraba da ke faruwa musamman a Najeriya, sai ka ga cewa mutum ana bin shi bashi, bai biya wannan bashin ba saboda ainihin wato son kuɗin, ga kuɗin zai iya biya amma kuma ya ta zama da wannan nauyi, kuma ga kuɗin nan da yawa a wurin shi. Sai a waye gari bayan ya mutu ka ji ƴaƴan sun ce wallahi ba za su biya bashi ba, su kan ba za su biya ba, ga hujja ba, ga shaida, ga komai. Ɗazu ɗazun ko wani bawan Allah yake bin labari ce mana ko wani mutum da Allah ya karɓi ranshi, abin da ya bari na dukiya ya bar 2 billion banda properties, ga takarda da sa hannu da komai da komai aka zo da shi. Wani na bin shi bashi na miliyan 80, suka ce su ba za su biya bashin ba. Idan da sun san me ake mishi a cikin kabari a halin da suke cewa, da ba sai dama an rufe shi ba sai an biya wannan bashin. Da godiya ma suka yi da wannan, su ce amma baka kyauta mana ba, ta inda kai jinkiri baka kawo mana ba, nan da nan an biya bashi, har sai da kai jinkiri wanda muna da tabbaci mahaifinmu yana cikin azaba na wannan haƙƙin da ya tafi da shi ke kan shi, ba a kai ga an tsarkake shi an biya mai ba. Ba shi ne kallon ba kawai. Duniyar yadda kasancewa kamar a yau ana nuna wa mutane kawai rayuwar duniya ce kawai ita ce. Wasu irin 'ya'ya ne yanzu ake samu, za ga cewa wato su ba su ma da lokacin da za su ma iyaye addu'a, ba su da lokacin da za su ce to yanzu fa ubana ya mutu, yanzu baya yin sallah, baya yin azumi, baya nan a raye, ba abin da yake, to bari in dan samu mana ko da bohol ne in gina saboda shi, bari in dinga yin abu kaza mana saboda shi, ba wannan fa. To bashin ma da kabari ba sai da su biya maka, wanda bai maka addu'a ba ma shi zai iya biya maka bashi, da dai sauran irin abubuwa. To shi yasa da akwai hatsari wanda yake wato mai yawa. To kaga ashe kenan mu bukatan mu ga 'ya'ya dan amfanin da muke sa tsammani na simana, shi yasa muke tashi tsayin daka da bashi da menene na sai 'ya'yanka sun yi karatu, na sai 'ya'yanka sun zama mutanen kirki. Ka tsaya tsayin daka na za su ci abinci, za ka ɗauke duk wannan ɗawainiyan, duk ko wannan kana yi ne don ka gina su. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi gaban haka. Shi yasa tsarki ya tabbata a gare shi, shi ba gajiye ba ne, ba ƙasashe ba ne da za a ce ya mallaki ɗa ko ya riƙi ɗa.
To mu ma sani, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk fa abin da ke cikin sama da ita saman kanta baki ɗayansu mallaka Allah ne ba. Da ba su ba, da ba kowa, ba saman, ba halittun da ke ciki na dukkan abubuwa, da ba kowa baki ɗaya. Allah ya ƙirƙiro su, muke ganin su a yanda suke, ya kuma sanya halittu daban-daban waɗanda muka sani da suke kaɗan da waɗanda ba mu sani ba wanda su suka fi yawa. Sannan kuma duk abin da ke cikin ƙasa mallakar Allah ne, abin da ke kan tudu da abin da ke cikin wato ruwa da abin da ainihin ke cikin dazuka da abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa wanda muka sani na halitta Allah kaɗan ne, waɗanda ba mu sani ba sun fi yawa. In gane ai ko? Domin Allah da kanshi ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah na halittan abin da ba ku da sanin su, ba ku san su ba. To wannan duk mallaka Allah ne, ta yaya za a jingina ma Allah ɗa? Wannan cikar ikon shi ne da Allah ya yi shi ba uba. Wannan iko ne nashi. Saboda haka wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wato da ya zame mai yin wakilci, wanda wakilci yana yin nuni ne game da ainihin wato cewa shi maishi ne, kuma ku dogara gare shi, ku jingina a gare shi, shi ne zai iya sarrafa muku rayuwanku ta inda ainihin wato kuke so, ku rabu da yin abubuwan da ba su kenan ba. Allah Maɗaukakin sarki ya isa ya zama wakili mai wakilci wanda kuma shi ne abin dogaro. Wannan kamar yadda ga ɗan bayani na malamai a ƙarƙashin wannan aya. Wannan aya tana cewa ne, ya kuma abota Injila, kada ku ƙetare iyaka na abin da ake nema gare ku, ku ƙudirce shi na gaskiya a cikin addini. Kar ku saki ku faɗi, wato ku faɗi wata magana ga Allah, maganar da take ba ta gaskiya ba. Duk abin da za ku faɗe shi game da Allah, ku tabbatar da cewa haka yake gaskiya ne. Saboda haka kada ku yi ƙoƙari na yunƙurin sa ma Allah abokiyar zama ko ɗa. Shi Annabi Isa da kuke gani, Almasihu ɗan Maryam, Annabi Isa manzan Allah ne da Allah ya aiko shi da gaskiya, kuma Allah ya halicce shi ne da wannan kalma da Jibril alayhi salam ya aika ta zuwa ga Maryam, wato shine cewa kun zamo, fakana sai ya zamo. Wannan kuma wani hurawa ne da yayi na abinda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar, wato hurawa ne daga Allah Maɗaukakin sarki wanda shi Jibril ya hura da umarnin mahaliccinmu baki ɗaya. Saboda haka ku gazgata da cewa Allah makaɗaici ne wurin halittar shi, wajen mulkin shi, wajen gudanarwar shi, da sunayen shi da siffofin shi, kuma abun a kaɗaita shi ne wajen yin ibada gare shi. Sannan ku musulunta, ku miƙa wuya zuwa ga Allah. Sannan ku gazgata manzanni cikin abin da suka zo muku da shi daga wurin Allah. Kar ku saki ku ce Annabi Isa da mahaifiyar shi tare da Allah wato abokanan tarayya ne. Ku hannu daga faɗin wannan magana wacce take mai muni, shine alheri a gare ku. Kuma hannu daga abin da kuke a kai na abin da kuka kudirce da kuma aikin da kuke yi wanda ke yin nuni zuwa ga shirka. Allah makaɗaici ne tsarkakakke, kuma duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa mallakar shi ne. To ta yaya za a ce yana da abokiyar zama ko ɗa? Allah ya isa da ya zama wakili mai cikan wakilci akan duk abin da yake shiryawa na halittun shi da kuma duk abin da yake jujjuyawa na rayuwarsu. Saboda haka ku dogara ga Allah shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki shine maishi wanda zai gamsar da ku. Ku dogara gare shi shi kaɗai, kada ainihin wato ku sa mishi abokin tarayya. To wannan shine abin da wannan aya take faɗi. Da fatan wannan zama da muka yi zuwa kawowa wannan aya ta 171 a cikin wannan sura, Allah ya sa albarka a wannan zama da muka yi, kuma Allah ya sa rahama shi ta lulluɓe mu da nutsuwa, Allah kuma ya sa muna cikin waɗanda yake ambatan su saboda zama domin irin waɗannan ayyuka. Allah ya sauwaƙe mana samun haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.